Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 72.
Ban gane za ku tafi Amerika gobe ba, Gazala ta faɗa cike da zulumi. Galadima bai kula ta ba, sai ma ƙoƙarin zuƙe jakarsa da yake. Ranka shi daɗe, ka sa ni a duhu. Sai da ya ajiye jakar gefen gado kafin ya juyo ya kalle ta tana tsaye ta riƙe ƙugu da hannayenta duka biyu. Jiya da dare ta dawo daga Lagos, ta je clearing kayanta da suka iso. Isowar da za ta yi ta ga 'yan biyun Zaituna da Junior a gidan suna kallo tare da sauran yaran a falo. Bata tambayi dalilin zuwansu ba don Galadima ya sha zuwa ya ɗauko su su zo su wuni a gidan, amma ba sa kwana. Yau da safe kuwa bayan sun karya, Galadima ya sanar da ita gobe jirgin su zai tashi, shi da duka yaran za su tafi ganin Zaituna da Baby. Wannan ba adalci ba ne, idan har 'yarka kake son gani ka ce ta kawo maka ita mana. Kai da yara yanzu idan kuka tafi sai ta ɗauka ma ko kana son mayar da ita ɗakinta ne, ni kuma wannan ba zan amince da shi ba. Ba na tunanin zuwa duba lafiyar matata da 'yata zai zama rashin adalci a gare ki, ki kama girmanki don Allah. Ban gane matarka ba, yaushe ka mayar da ita? Gazala ta faɗa cikin tashin hankali. Kallon rashin hankali ya mata na 'yan daƙiƙu. Har ba zai yi magana ba, amma sai ya ga gara kawai ya fayyace mata komai don ya ga kamar bata san me yake faruwa ba. Kamar yadda kike matata, haka Zaituna take matata. Idan kina da wani labari saɓanin haka, to ban san wannan ba. Ashe dai gani da ji na iya gushewa mutum a wasu lokuta, domin kuwa maganar Galadima na ƙarshe ya saka Gazala ta rasa jinta da ganinta na wani ɗan ƙaramin lokaci. Fitan Galadima daga ɗakin ne ya bata daman zama a bakin gado tare da dafe kanta da ke wani mugun sarawa. Galadima bai saki Zaituna ba? Me hakan ke nufi? Hamma, don Allah ka karya kafin ka fita, Humaira ta faɗa tana maraice murya. Muna da zaman kotu yau kuma na makara. Hamma, don Allah ko shayi ne ka sha. Auwal, ka tsaya ka ci abinci mana, komai ai sai da lafiyar jiki ake yi. Muntari ne ya yi wannan magana wanda shi ma ke zaune kan kekensa yana karyawa. Babu yadda ya iya, dole ya ja kujeran dining ɗin ya zauna, ya ɗauki mug ɗin da Humaira ta ajiye a gabansa ya kurɓa. Cikin minti 3 ya kammala cin slice bread guda huɗu wanda ke haɗe da ƙwai, ya kora da shayi, ya miƙe ya fita. Yana ƙoƙarin tada mashin ɗinsa, Humaira ta fito da gudu riƙe da wayarsa, ashe inda ya zauna a wajen dining ɗin ya manta. Hamma, gashi, ya karɓa tare da yi mata godiya. Har ya buɗe gate ya fita, bata bar binsa da murmushi ba. Duk shawaran da Zaituna ta bata tana amfani da su, amma still har yanzu bata ga wani canji tattare da shi ba. Bayan ta koma cikin gida ne Muntari ke tambayar ta yaushe su Zaituna za su dawo. Humaira ta ce sun yi magana da Zaituna akan sai Alina ta cika kwana 60 kafin nan ta ɗan yi ƙwari sai su taho da ita. Muntari ya musu fatan Allah ya kawo su lafiya. Humaira ta amsa da amin. Humaira da Zaituna sun riga sun sake jiki da Muntari, haka ma Auwal, amma Salman har yanzu ya kasa sake jiki da shi. Wannan ya sa ma ko gidan baya zuwa. Idan ta kama dole kuwa a ƙofar gidan zai tsaya ya kira Auwal ya fito su yi maganar da za su yi. Wannan abu na damun Muntari sosai, sai dai kamar yadda Iya ta faɗa, a hankali zai haƙura ya yafe masa. Duk da ba wannan ne karon farko da yaran ke zuwa ƙasar Amerika ba, amma wannan karon ziyarar ta daban ne. Dukansu shida kowa na ɗokin ganin Baby Alina. Shi kansa uban gayyar da ka gan shi ka san he's excited. Duk wani hayaniyar Gazala da ta yi safiyar da za su fito, daga airport ya ajiye su, suna hawa jirgi kuwa ya maida hankalinsa kacokam wajen Ƙurratul Ain. Da tsakar dare suka isa California, kuma babu jirgi da zai tafi Las Vegas sai washe gari ƙarfe 9 na safe, don haka dole suka kwana a hotel. Yara matan ya kama musu ɗaki ɗaya, shi ma da yara mazan suka kwana a ɗaki ɗaya. Tun kafin su fita ya riga ya kira ya booking jirgi, don haka suna zuwa bai jima ba suka samu tiket. Akwai gajiya a tattare da yaran, amma ɗokin da suke bai sa sun yi ƙorafi ba. Ƙarfe 3 na rana suka isa Las Vegas. Abin mamaki sai ga motoci biyu suna jiran su wanda Mommy ta aiko. Zuwan bazata ya musu, amma Salman da suka yi tsarin da shi ashe bai iya riƙe sirri ba. Suna cikin motar Galadima ya kira Salman. Yana ɗaukan wayan kuwa ya fara bada haƙuri. Ranka shi daɗe, wallahi Mommy ce ta kira tana son magana da Junior, shine nace baya kusa. Da ta sake kira da dare still nace baya kusa, shine ta sa dole na gaya mata inda yake. Sai kawai na faɗa mata komai. Justice ya ce, nan gaba babu ni babu jan labulai da kai.
Tuba nake ranka shi daɗe, Salman ya faɗa yana dariya. Wani ƙaton gida motocin suka shiga yayin da 'yan biyu ke ta ihun murna har da rige-rigen fita lokacin da motar ya tsaya. Da ke gidan ba baƙonsu ba ne, tuni suka shige cikin gidan da gudu suna faɗin su za su fara ganin baby. Grandma suka faɗa ganin Mommy tsaye tana waya. Rungume ta suka yi suna tambayar ina ƙanwarsu. Mommy ta ce su je sama, tana wajen Zaituna. Mommy bata faɗa wa Zaituna duka gaskiyar ba, ce mata ta yi 'yan biyu da Junior za su zo, bata ce mata har da Galadima da 'ya'yansa ba. Zaituna na zaune bakin gado tana ba wa Alina nono, 'yan biyu suka shigo da gudu. Ye, mu muka fara kallon baby. Ba na hana ku shigowa ɗaki babu sallama ba? Sorry Mom, suka faɗa suna riƙe kunne. Hannu suka sa suna shashafa kan Alina da goshinta. Zaituna ta ce su bari ta ƙarasa su ganta da kyau. Mom, ina baby Alina da ni take kama ko? Hadid ya faɗa yana nuna kansa. Dalla can, da ni take kama ko Mom? Hashir ya faɗa yana yi wa Hadid gwalo. Kun zo fa kenan yaran nan, ba na son hayaniya don Allah. Mom, su Daddy da su Suhaila ma sun zo. Ba na son ƙarya Hashir. Allah Mom. Ba su ida maganar ba, Junior da Suhaila suka shigo ɗakin followed by Raziya da Falak. Yadda suka yanyame ta yasa dole ta miƙa musu ‘yar ba tare da yarinyar ta ƙoshi ba. Miƙewa ta yi ta fita daga ɗakin, so take ta tabbatar da cewa da gaske dai tare da Galadima suke. Ta sama ta leƙa ta hango shi zaune suna magana da Momi. Bai wani canja mata ba, sai dai furfurar da za ta ce ya ƙara, wanda kuma baiwa ce da yake da shi. Ta jima tana kallon sa, wani sabon shauƙinsa na zuwan mata. A ɓangare ɗaya tana jin kamar ta sauka da gudu ta je ta faɗa jikinsa, yayin da ɗaya ɓangaren ke ƙoƙarin tuna mata fa har yanzu tana fushi da shi. Ta jima tana kallon sa kafin ta koma ɗaki wajen yaran. Bata fi minti 5 da shigowa ba, Momi ta zo ta ce Raziya ta kai wa dadinsa Alina a ƙasa. Raziya ta riƙe yarinyar da kyau ta fita, yayin da sauran suka bi bayanta da sauri. Zaituna da ta kwanta kamar mai bacci Momi ta kalla ta ce, ki shirya ki je ku gaisa, sannan ki duba guest room a ƙasa ko akwai abin da zai buƙata a kawo masa. Yi ta yi kamar bata ji ba, don har momin ta fita bata motsa ba. Sai da ta ƙara minti 4 a kan gadon kafin ta miƙe da sauri. Gaban mirror ta je ta duba kanta sannan ta ɗan fesa turare kafin ta fito daga ɗakin. Lokacin da ta sako yana riƙe da yarinyar, Raziya na musu hoto. Zama ta yi a kujera tana kallon su. Sau ɗaya suka haɗa ido da shi ya kau da kai kamar bai ganta ba. Hakan ya sake tunzura ta. Miƙewa ta yi ta wuce ɗakin baƙin da ke ƙasa ta duba duk wani abin da zai buƙata akwai a ɗakin. Bayan ta fito ne ta ce, Daddyn Raziya, ko za ka shigo ka ɗan watsa ruwa? Ƙarasawa ta yi wajen Suhaila ta ce ta zo su je a mata wanka. Zuwa awa ɗaya da suka biyo baya dukkansu sun yi wanka sun yi sallah yayin da aka gabatar musu abinci a wajen dining area. Za ta zauna a wajen Momi ta ce ta je ta kai wa Galadima abinci a ɗaki. Haka dai ta ɗauki tire aka jera masa abincinsa ta wuce da shi ɗakin. Zaune ta same shi riƙe da tasbaha yana azkar, ta ajiye abinci a gefensa ta miƙe za ta tafi, amma sai ya riƙo hannunta. Ina za ki je kuma? Wajen su Momi. Hannunta ya kai bakinsa ya kissing sannan ya ce, zauna mu gaisa. Dawowa ta yi ta zauna yayin da shi kuma ya jawo ta jikinsa sosai sannan ya ci gaba da azkar da yake. Bayan kusan minti 10 sannan ya gama ya ajiye carbin ya kalle ta ya ce, har yanzu dai ba a yafe mini ba kenan. Ni ban ce ba, ta faɗa tana tura baki. Hannunta ya haɗa da nasa ya riƙe gam kafin ya ce, baki san farin cikin da na ji ba da na ɗauki Alina hannuna. Ji nake tamkar ranar da na fara ɗaukan Raziya a hannuna. Thank you Qurratul Ain. Shiru ta yi tana jin daɗin kalamansa. Sai gashi na zo ko gaisuwa ban samu daga gare ki ba. Allah ka taimaki wannan bawa naka a wajen Gimbiya Zaitun. Murmushi ta yi kafin ta ce, ina wuni, fatan ka iso lafiya. Idan irin wannan gaisuwan ne ai tun ina Najeriya nake jin ta. Gaisuwan mata ga mijinta nake so. Ba gashi na yi ba. Tallafo fuskanta ya haɗe bakinsu. A hankali ya dinga sarrafa harshensa cikin ƙwarewa. Kusan minti 1 kafin ya cire bakinsa ya ce, wannan gaisuwan nake so Alina. Ya riga ya kashe mata jiki don haka bata iya cewa komai ba, hakan ya bashi daman sake haɗe bakinsu ya ci gaba da kissing ɗinta. Ita ma kawai sai ta sa hannu a wuyansa ta ƙara jawo kansa a lokaci guda kuma tana yi wa ƙeyarsa zuwa wuyansa tafiyar tsutsa. Anty Alina tana kuka, maganar Suhaila ya katse musu gaisuwar masoyan. Muryarta da ya shaƙe ta ce, ina zuwa. Bayan fitar Suhaila daga ɗakin, Galadima ya fara ƙoƙarin ci gaba da abin da suke, ta yi saurin saka hannu ta tare bakinsa ta ce, bari in je na duba ta.
Ki kawo ta nan, ya faɗa tare da kissing hannunta sannan ya sake ta. Ta miƙe ta fita daga ɗakin. Har ta je ta karɓo ta kuwa, yarinyar bata bar kuka ba. Tana zuwa, Galadima ya karɓe ta yana ɗan jijjiga ta. Ko minti ɗaya bai cika ba ta yi shiru. Zaituna ta ce, "Ji min ƴa da gulma." Babu ruwanki da ita. Bata gaji da jin ɗumin ubanta ba ne. Oh, haka ko? Tun kafin su gama cin abinci, Justice ya roƙe ta akan za ta raka shi wani waje. Tsokalarsa ta yi akan bai san gari ba, ina zai je da yammacin nan. Ya ce mata zai je ganin wani abokinsa ne da suka yi karatu tare, shi ma yanzu alƙali ne a nan Las Vegas ɗin. Ka bari mu tafi gobe, ko hutawa fa baka yi ba. Gara mu je yau ɗin, gobe kin ga sai na huta sosai. Ganin yadda ya dage mata ya sa ta amince. Ta je ta sake watsa ruwa a gurguje ta shirya, sannan ta samu Momi a ɗakinta tana yi wa Alina wankan yamma. Momi, zan raka Daddyn Raziya wani waje, yanzu za mu dawo. Momi ta bi ta da kallon tuhuma. Momi, ba za mu jima ba fa, ya ce za mu je gaida abokinsa ne. Da to kawai Momi ta bi ta, don ba ta da hurumin shiga tsakanin miji da matarsa. Sanin cewa Zaituna ta yi tsarki ya ƙara tabbatar da zargin da take yi. Fatanta dai kar Zaituna ta yi kunuka, don ba ƙaramin wahala za ta sha ba. Wannan haihuwar ma dai kariyar Allah ne kawai don ta wahala. Direban gidan ne ya fita da su, sai dai maimakon Galadima ya bashi address ɗin gidan da za su je, sai ya bashi address ɗin wani hotel a fakaice ba tare da Zaituna ta ji ba. Suna tafiya suna ɗan taɗi wanda yawanci kan harkar shari'ar da yake yi ne har suka isa hotel ɗin. Sai da motar ta tsaya, Zaituna ta kalli inda suke da kyau kafin ta maida kallonta ga Galadima wanda ya kashe mata ido ɗaya. Allah dai ya hana ƙarya, Justice. Akwai ƙaryar sunna ai yallaɓiya, ya faɗa yana murmushi. Suna shiga katafaren hotel ɗin ya booking musu ɗaki ya karɓi key, sannan suka wuce. Ita dai Zaituna nata ido, abu ɗaya ta sani, ko ya fi ruwa gudu, yadda ya ganta haka zai bar ta. Suna shiga ɗakin ya rungume ta sosai kamar zai maida ta cikinsa. Ranka shi daɗe, ban da ƙarfi fa yanzu, za ka ɓalla ni. Na yi kewarki sosai Zaitun, ki tausaya min. Ni dai ka sake ni, kana can da matarka za ka ce ka yi kewata, ni ban yarda ba. Cire ta yi daga jikinsa ya ƙura mata ido. Zaituna ta haɗe rai tana tura baki. Yanzu princess, yanzu da ka zo ba, ai da ni mahaukaciya ce a wajenka ba princess ba. Ya Allah, ya faɗa yana dafe kai. Mace dai sunanta mace. Tun a waya suke fama da maganan nan kuma ta nuna ta haƙura, yanzu kuma za ta caza masa kai. Ko da yake mace dama sai da lallashi, balle kuma ita da ya ba wa tazaran shekaru sosai. Riƙe hannunta ɗaya ya marairaice murya ya ce, "Haba Ƙurratul Ain. Na ce ki yafe min fa kuma kin ce kin yafe. Ya wuce ai, ni ma yadda aka share ni aka jefa ni a kwandon shara, yanzu sai a bar ni na huta ai. Don ni da Najeriya sai na yaye Alina. Ka je can ka zauna da amaryarka." Ta ja sunan amaryar da gayya. Da gaske? Ya faɗa bayan ya sa hannunsa a ƙugunta ya jawo ta dab da shi. Da gaske mana, kai ma. Bai bari ta ƙarasa ba, ya haɗe bakinsu. Irin yadda yake sarrafa ta da zafi-zafi ya sa ta ajiye makaman yaƙi ta fara biye masa. As if ya mata magani, don daga kiss kawai ta ji notunan kanta ya kunce, don gaba ɗaya ta manta niyyarta, ta manta ikirarin da cika baki da ta yi ta yi lokacin da suka shigo hotel ɗin. Lokacin da ya kwantar da ita kan gado half naked yana ƙoƙarin janye pant ɗinta ta ce, "Sayyidi, ban yi tsarki ba." Allah ya tona asirinki ai, kin san addu'an wanda aka zalunta baya faɗuwa ƙasa banza. Iya waɗannan watannin kuma a ce na zo na samu shamaki tsakani, kin ga ai zalunci ne. Wannan mutumi kamar maye, ko ya aka yi ya san ina da tsarki oho, ta faɗa a zuciyarta, a fili kuwa ta ce, "Ba wanda ya zalunce ka sai ah." Bayan dukkansu sun samu nutsuwa ne ta tambaye shi ya aka yi ya san tana da tsarki. Ya ce mata kwanaki 3 da suka wuce da ya kira Momi ya ce a bata su gaisa, sai take cewa Zaitunan tana sallah. Zaituna ce ta fara miƙewa ta shiga banɗaki don fitsari take ji. Bayan ta gama kuwa ta duba wajen shower ɗin ta ga yana da option ɗin ruwan ɗumi, don haka kawai ta fara shirin yin wankan tsarki. Tana cikin wanka aka buɗe ƙofar banɗakin. Ba shigowarsa ba ne ya bata mamaki, sai dai kawai gani ta yi ya zare boxers ɗin da ke jikinsa ya tako har wajen da take tsaye, ruwa na zubo mata a kai. Saurin rufe ido ta yi da tafukan hannunta duka biyu tana murmushi. This is the first time da take ganin shi haka. Mutum ne mai tsananin kiyaye magana a banɗaki, shi yasa suka koma maganan kurame. Cire hannunta ya yi a fuskarta ya ɗaga mata gira, ta yi saurin sunkuyar da kanta tana ci gaba da murmushi tana tunanin anya Galadiman da ta sani ne kuwa yau ɗin nan?
Ya ɗago haɓarta tare da manna mata kiss a baki, yana ci gaba da shafa ilahirin jikinta. Yau dai na farko a tarihin aurensu, Galadima ya cire kunya ya bari sun yi wanka tare. In fact, ita ne ma ta caccakuɗa shi, sai da ta gama ya yi wankan tsarkin da kansa. Da suka gama wankan kuma suka fito manne da juna don kusan towel ɗaya suka yi amfani da shi. Zaituna ta ce, "Yau da a Indiya muke da sai na ce ko sai da ka biya gidan Shahrukh Khan kafin ka zo nan." Ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin saka masa kaya. Wani banza kuma Shahrukh Khan bayan muna da karatun soyayya daga wajen fiyayyen halitta? Allahu Akbar ya Sheikh. Yau karatun ne ya zo kenan? Zaituna ta faɗa tana dariya. Let's just say ina son na tanadi 'yan matana da kyau. Allah ya ƙara maka lafiya nawan. Tafiya ta ɗauka za su yi, amma ko da suka yi sallar isha, gogon ya waske wai shi bai shirya tafiya ba. Ƙarshe ma dai sake gabatar da wani sabon kalar soyayyar suka yi. Gaba ɗaya sun manta da mutanen da suka bari a gida, balle kuma 'yar jinjira baiwar Allah. Bacci ne ya kwashe su bayan sun yi wanka a karo na biyu. Ƙarfe 2n dare Zaituna ta tashi daga bacci za ta shiga banɗaki, ta ga wayar Galadima na haske, ashe dai a silent ya saka ta. Ɗaukar wayar ta yi, sai ta ga sunan da ke kira an yi saving da Gimbiya Gazala. Wani abu ne ya soke ta, amma sai ta dake ta ɗau wayar. Ƙasa-ƙasa ta fara magana bayan ta ɗau kiran. "Lafiya kika kira da dare haka?" Daga ɓangaren Gazala ta ji wani abu ya toshe mata maƙoshi. Maganar da take son yi ma ta kasa. Zaituna ta ci gaba. "Idan a Najeriya dare bai yi sosai ba, please ƙarfe 2n dare ne a nan. Ki bari gobe ki kira shi, you are interrupting a very private meeting a nan." Ta kalli Galadima da ke bacci hankali kwance kafin ta maƙe murya cikin kissa ta ce, "Sayyidi, ka ɗan matsa min wajen nan, ah ah." Tuni Gazala ta yi cilli da wayar hannunta tare da saka ihu. Tun tana ƙuruciya ita mai kishi ce. Ko aurenta na farko maganar kishiya na ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sa ta bar gidan, balle yanzu da take auren Galadima. Yanzu duk abin da ta shirya ya warware kenan? Ko dai shawarar Hajiya Safara'u za ta ɗauka ne? To amma ita gaskiya duk iskancinta ya tsaya a kissa da munafurci, bata yarda da zuwa wajen boka ba. A ɓangaren Zaituna kuma, dariya ta yi sannan ta duba wayanta ta ga missed calls ɗin Momi har uku. Kiran wayan ta yi amma ba a ɗauka ba, don haka ta ajiye wayar ta shiga banɗaki. Bayan ta fito ta sake gwada kiran, wannan karon aka ɗauka amma da muryar bacci. Kasa magana ta yi don kunyan Momin take ji. "Ina fata dai ki dawo da sassafe," don bai fi awa ɗaya da wuce ba ta yi bacci. "Ki haƙuri," ta faɗa a kunyace. "Mu kwana lafiya," Momi ta faɗa tare da katse kiran. Zaituna ta yi ajiyar zuciya kafin ta koma wajen Galadima, ta kwanta gefensa ta ɗaura kanta a ƙirjinsa. Washe gari tun ƙarfe 4:30 suka tashi suka shirya suka bar hotel ɗin. Taxi suka shiga suka wuce gida. Suna zuwa kuwa da Zaituna ta haura sama ta samu Momi na faman lallaɓa Alina da ke ta kuka. Dama aikinta ne kuka daidai lokacin asuba. A kunyace ta karɓi Alina a hannun Momi ta zauna ta shiga bata nono. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.